سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطي بنا تترنا الظهر. Uwa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna gaishe ku, muna maku marhaba a gidan Shehu Ibrahim. Yanda aka saba, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya je garuruwa da yawa da kansa, wasu wurare kuma sun gayyace shi. Amma alhamdulillahi, Sheikh Abdullahi Bayero shi ya tafi Makka ya ɗauko Shehu Ibrahim ya kai shi Najeriya, wanda yanzu akwai kusan miliyon 300 a garin, kusan miliyon 150 dukkansu musulmai ne. Cikin musulmai akwai kusan miliyon 120, 120 miliyan, wanda dukkansu almajirin Shehu Ibrahim ne a Najeriya. To wannan babban alfahari ne a gare mu, in an yi maulidin Shehu duniya duk suna gani. Saboda haka muna maku marhaba a gidan Shehu Ibrahim. Tem ko magana wanda aka ce in yi, lokaci ya ƙure. An ce duk wanda ya magana a nan kowaye in ɗauko kaɗan cikin abin da ya fada, in takaita, in fassara muku, in gaya muku daga farkon dare har ƙarshe, wannan kuma zai yawa. A ala kulli halin, Shehu Makki ya yi sira, ya faɗi tarihin Annabi Adam, Annabi Ibrahim, ya faɗi tarihin Abdulmuttalib, Bani Hashim, ya faɗi tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai wani Sirin Aliyu, Saidi Aliyu Nyes, dan Haji Abdullahi Halifa, yayanmu Shehu Lamin, Baba Lamin ya bashi takarda, ya zo ya karanta, shi ma ya fassara shi, kowa ya ji a Larabci, ya fassara shi da Wolof. Sannan akwai babban muƙaddami wanda ya fara karɓan tajdidi wajen Shehu Ibrahim, ana ce masa Sheikh Muhammad Wullu Nahwi, ga ɗansa nan halifansa Sheikh Muhammad Al-Hafiz Wullu Nahwi, wanda mun yi karatu ma a gidansa. Dukkan sun yi bayani, sun faɗi fadalan maulidi, sun faɗi kuma akan alheri inda maulidi da wanda Shehu Ibrahim ya nuna mana a nan Senegal da duniya gaba ɗaya ba alheri ba ne, ba zai daɗe ba, har yanzu ana maulidi saboda alheri ne. Shi yasa ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana li ghairihi in qata wa infasal. Duk wani abu wanda na Allah ne to dama zai dawwama, wani abu kuma wasa wanda ba na Allah ba ne ba zai dawwama ba. Saboda haka muna ma murna Sheikh Ibrahim, hani'an li Ibrahima da wannan wata mai albarka. Muna ma murna Sheikh Abdullahi Bayero da wannan wata da zuwa Kaulaha Hausawa wanda suke yi. Muna ma Alhaji Sheikh Muhammadu Sanusi Sarkin Kano murna da dukkan Hausawa inda suke, tun daga Abashe, Chadi, zuwa Sudan, zuwa Cameroon, Garwa Marwa, zuwa Maiduguri, zuwa Nigeria, zuwa Burkina Faso, zuwa Mali, duk wani Bahaushe duk inda yake, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana maka murna da wannan zuwan maulidi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hausawa suna da daraja da kuma ɗaukaka a gidan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce awwaluhum awwaluhum Hausa wa ahlu Jarma kaza da Gomba alkhairu fi ma'amma. Tun da Hausa su ne awwaluhum, to ya kamata duk wani hidima wanda za a yi mashe Ibrahim a duniya ya kasance Hausawa su ne a gaba. Allah ya tabbatar da haka. Allah ya maimaita mana irin wannan maulidi. Allah ya sa an faɗi a kunnina yanzu akwai halifan Shai Abul Fat Ba Abul Fathi ba, Abul Futuhi. Shehu Ibrahim bai ce Abul Fathi ba, ya ce Abul Futuhi. Na Maiduguri ɗansa halifansa shi ma yana na Alhaji Ali, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Alhaji? Oh, wannan kuma wani halifa na daban. Shehu Arabi ba ɗan Abul Fati ba ne, ɗan Shehu Ibrahim ne. A nan Kaulaha ya yi karatu, har ma yana jin wolfu, yana nan tare da mu. Shi ma muna masa marhaba lale da wannan zuwan nashi a gidan kakansa da gidan babansa, gidan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya kawo zaman lafiya a Maiduguri da kewaye gaba ɗaya, ya kawo zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya, musamman Zamfara da Katsina da sauran garuruwa duka. Duk wanda ya zo, Allah ya mai da shi gida lafiya saliman ghaniman. Alhamdulillah awwalan wa akhiran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.